Mama fa, maganar Allah, maganar gaskiya ko duk cikin kalaman da kika yi babu gaskiya ko ɗaya. Yawwa. Da girmanki da shekarunki, kawai ki riƙe girmanki, ki riƙe mutunci, ki riƙe shekarunki. Saboda abin da ke faruwa tsakanin Davido da Rarara, ba abin da ya kama maganar kafirci ciki, babu wani abin da ya kama maganar addini cikinta. Yawwa. Menene zaki zo kina wata kalma har kina cewa wai ai Davido ɗin kafiri ne? Kafiri a ina? Ke musulma ce. Davido yana da addini. Ahlul kitab muke a wurin shi. Ba wannan ma ba shine matsala a wurin ku, wannan ma ba shine matsala na ba. Abin da ke faruwa, ba abin da ya kawo maganan addini cikin ta. So idan zaki fito ki faɗakarwarki, ki fito ki faɗakarwarki. Ki daina kawo mana maganar addini kina ƙoƙarin manipulating ɗin mutane. Babu yara. Idan mu ya riga ya buɗe, mun waye, an daina amfani da addini ana manipulating ɗin mu. Da yawa daga cikin mu, na ji daɗi da na je comment section, da yawa daga cikin musulmai babu wanda ya supporting ɗin kalaman ki ko ɗaya, saboda ba a taɓa kama naki ba, saboda ba a taɓa ɗauka naki an kashe ba, bai taɓa faruwa da na kusa da ke ba. Shi yasa kika fito kina nuna ma duniya baki san zafin shi ba. Da Allah ki riƙe girman ki, ki bar mu da abin da ke damun mu a Najeriya nan. Ku daina comparing wasu abubuwan da suke faruwa da addini. Ku daina ƙoƙarin shiga tsakanin musulmi da Christian. Allah ɗaya halicce mu, Allah shine ɗaya. Ba Allah muka fi wayo ba. Ke da aka haife ki addinin musulunci, ba Allah kika fi wayo ba. Mu da aka haife mu a cikin addinin Christianity, ba Allah muka fi wayo ba. Ba a yi shawara da iyayenmu ba. Da Allah ya so, da dukkan mu sai ya halicce mu a cikin addini ɗaya. Allah fa Allah ne.
A cikin waɗannan maganganu da wannan baiwa Allah ta yi, Alfa, akwai abin dubawa ciki, akwai abin da ke na gaskiya a ciki. Zan yi magana akwai akan gaba guda biyu da ta yi magana a kai. Gaba na farko shine abubuwan da suke faruwa tsakanin wannan mawaka guda biyu, da na kudu da na arewa. Sai wasu daga cikin ɓangaren 'yan arewa sai suke ƙoƙarin a cikin martanin da suke maidawa, sai suke nuna cewa ya za a yi wasu wanda suke musulmai sai suna mara wanda ba musulmi baya ba. To shine abun ya musu zafi, sai suka fito suke wannan martani, kuma sun yi gaskiya. Ba harka ba ce ta addini, wannan abun bai shafi addini ba, kuma kar a shigo da addini cikin wannan tafiya. Harka ce abin da ya shafi harka ce, magana ce akan siyasa. Duk wanda yake magana akai ya san abin da yake magana. Duk wanda zai sa baki ma ya magana akai ya san abin da yake magana akai akan siyasa ne. Shi kanshi wanda yake maganan dan arewan, shi kanshi ya san siyasa yake, manufarsa yake karewa, shi ya san wannan. To shine suke nuna cewa ba harka bace ta addini, harka ce ta siyasa. To a bar ta a siyasan can. Kana da dama ka so wanda ni nake so, kana da dama ka ƙi wanda nake so. Kai ma ina da dama in so wanda kake so, ina da dama in ƙi wanda kake so. Harkan siyasa kenan. So kuma kana dama ka zo ka soki wanda nake so, ni ma na dama in soki wanda kake so. Wannan siyasa ce. To a tafi a haka yafi da za a shigo da addini. Kuma gaba ta biyu, ta yi wata magana akan cewa ku da kuke cewa ko musulmai ne, a lokacin da ku zama musulmai Allah bai shawara da ku ko da iyayenku ba ya mai da ku musulmai. Su da suke cewa su Christian ne, su Allah bai shawara da su ko da iyayensu ba Allah ya mai da su Christian. Wannan magana ce fa tauhidi mai girma. Ta ce da Allah ya ga dama da dukkanmu, da ya ga dama dukkanmu sai mu musulmai, da ya ga dama haka, ba wani maganin Christian. Kuma haka abun yake, kamar da shi ma Allah subhanahu wataala da kansa yake faɗa, yake cewa walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da Allah ya ga dama, da wanda suke bayan ƙasa gaba ɗaya za su yi imani da shi ne, a da Allah ɗaya kawai, a ce kul huwallahu ahad. Da Allah ya ga dama. To Allah bai ga dama ba, Allah yanda ya tsara kenan. Wani waje kaji Allah na cewa walau sha'a rabbuka laja'ala nasa ummatan wahida. Da Allah ya ga dama, da ya sanya al'umma ta zama al'umma guda ɗaya tak, a bautawa Allah ɗaya. Wannan ganin daman Allah ne. Sannan wani waje kaji Allah na cewa walau sha Allahu laja'alakum ummatan wahida. Da Allah ya ga dama, da zai sanya ku zamto al'umma ce guda ɗaya kawai. Da Allah ya ga dama, ba wani wanda zai bauta wa kowa sai Allah shi kaɗai, duk za a haɗu ne akan addini guda ɗaya. Akwai ayar ma da Allah ke cewa walau sha Allahu ma ashraku. Da Allah ya ga dama, ba wanda zai yi wani abin da yake na shirka, haɗa wani da Allah, da Allah ya ga dama. Wato ganin daman Allah ne, kamar yadda yake faɗa a ayan baya, Da yake cewa walau sha'a rabbuka laja'ala nasa ummatan wahida, da Allah ya ga dama da ya sanya al'umma ta zama al'umma guda ɗaya tak. Amma mai Allah ya ce? Wala yazaluna mukhtalifina illa ma rahima rabbuk. Ba za ku gushe ba, za ku riƙa samun saɓani tsakaninku. Wannan ya fito addinin Yahudu, wannan ya fito addinin Nasara, wannan ya fito a kaza, wannan ya fito a kaza, wannan ya fito a kaza. So saboda haka shi wannan magana, kaga magana ce ta gaskiya, wannan magana ce ta masu tauhidi, ta masu imani. Amma abun mamaki, gashi yau ita ce take faɗan wannan magana, da Allah ya ga dama. To wannan kalman da Allah ya ga dama, to da abubuwa sun canza, da abubuwa sun tafi daidai. Amma yadda Allah ya tsara abunsa kenan, ko ga abubuwan suke ta tafiya haka. Yadda Allah wannan ya zama kaza, wannan ya zama kaza, aka haifi wannan fari, wannan ya zama baki, wannan a Najeriya, wani a wani ƙasa, haka kowa, wani a Kano, a Kano ma, wani a Kano, wani a Najeriya ma, wani a Kano, wani a Abuja, wani Kaduna, wani kaza, wani kaza. Allah duk sai wannan duk ganin damansa ne, duk ganin damansa ne. Wani Bahaushe, wani Bafulatani, wani Kanuri, wani kowa, sai Allah ya bambanta. Wannan duk ganin daman Allah ne, haka ya tsara abinsa. Saboda haka wannan lamari ba siyasa ba addini ba ne, harka ce ta siyasa. Harka ta siyasa kuma kowa ne dama ya fito ya faɗa abin da yake so ya faɗa. A siyasa ce da ga abu fari, amma saboda soyayya, saboda ra'ayi, sai ka ce wannan abun baki ne. Haka nan zaka iya ganin abu baki, saboda ra'ayi, saboda siyasa, saboda interest ɗinka, sai ka ce wannan abun fari ne. So yana faruwa, yana faruwa. To saboda haka wannan lamari ba lamari ba ne na addini, harka ce ta siyasa, harka ce ta duniya, harka ce ta duniya. Saboda haka mu abin da muke buƙata zaman lafiya. Kiristoci abokanan zaman mu ne, Allah ya riga haɗa zaman mu da su, ba yanda muka iya. Su kansu ba su isa su raba tsakanin mu da su ba. Dole ne akwai zamantakewa tsakanin mu da su, dole ne. Addini kam kowa ya riƙe addininsa, kowa ya je addini, ya je addinin, kowa ya je ya yi addini, kowa ya yi addininsa. Amma zaman lafiya wannan kam wajibi ne, mu wanzar da zaman lafiya a tsakaninmu. Zaman lafiya wajibi ne, wajibi ne. Kar a yi abu ne ke na siyasa, to kar a fake a shigo na abu na addini ciki. A yi ta kawai a abin da ya shafi siyasa din, a gama ta a siyasance, kar a shigo da addini. Yanzu wani ya ji, a to wancan ya za a yi, ga musulmi ga kafiri. A'a, wani lokaci ba a samun musulmi akan abin da ba daidai ba, wani lokaci ba a samun wanda yake Christian akan abin da yake daidai, wani lokaci ba a samun Christian akan abin da yake ba daidai ba, wani lokaci ba a samun musulmi akan abin da yake daidai. Ana samun saɓani. Akwai Christian wallahi mutumin kirki mana, mutumin kirki wanda za a yi zama da su zama na amana. Akwai musulmi mutanen kirki ga sunan da yawa. So amana iya samun canji wani lokaci, kaga Christian mutumin kirki, kaga musulmi kuma an samu saɓani. Wani lokaci kuma ka samu musulmin ne mutumin kirki, Christian ɗin kuma ba mutumin kirki ba ne. So akwai wanda suke son zaman lafiya. So Allah wanzar mana da zaman lafiya, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma wannan bayanin ta yi gaskiya, Allah ya saka mata da alkhairi, ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, bayanai ne masu jan hankali ƙwarai da gaske. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ɗauke mana, Allah ya haɗa mana kawunan mu baki ɗaya. Duk inda ake wannan tashin hankali da wannan sace-sace da wannan, Allah ya ɗauke, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, addu'a za mu ta yi, mu ta addu'a, mu ta kamun kafa da manzon Allah, mu ta kama kafan manzon Allah, Allah zai ɗauke mana. Mu ta addu'a, muna tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya dubi girman Annabi da Alqur'ani. Wannan rashin zaman lafiyan, wannan rashin tsaron, Allah ya kawo mana ƙarshen shi, Allah ya taimake mu akai. Addu'a za mu yi ba, amma ba mu tsaya mana ta wani cece ku ce da waye da sauransu ba. Laifin wani ne, laifin wani ne, laifin duka namu ne, laifin duka namu ne, ba wai na mutum ɗaya ba ne. Idan masu kuɗi ko masu siyasa ko 'yan siyasa suna da laifi, wallahi mu kanmu mu talaka muna da laifi, mu kanmu talaka muna da laifi. Ba nan aka je Katsina an zo ana daga abin nan, shugaban kasa zai je, aka zo ana daga abin dagawa mai suna abin ne, an rubuta Katsina ba korafi, ba nan aka yi ba. Duk rashin duk abin da ke faruwa, amma ga talakawan ne, mu ne muka fito muka tsaya muna cewa Katsina ba korafi. To shi shugaba ya zo ya ga rubuta ba korafi, me zai ce? To saboda haka mu ma da irin namu, mu ma da namu. Saboda haka ba wai laifi ne na mutum ɗaya ba, kuma abu ne wanda Allah ba zai canja abin da ya mana ba hatta sai mu mun canja wannan abin da kanmu. Shi kenan, shi kuma Allah sai mana yadda ya kamata ya mana. Allah sai mana yadda ya kamata ya mana. Kawai mu koma ga Allah, mu koma ga Allah, mu kaje wani wane kaza ne, wane kaza ne, laifin wane, mu duk mu bar wannan, mu koma wajen Allah subhanahu wataala.